Assalamu alaikum. Wata rana da daddare, kashi na uku. Fuskarsa ɗaɗɗaure, dama shi baya dariya, wato Sarki Safawa. Kayan jikinsa da rawaninsa duka baƙi ne kalar Tambarin masarautarsa. Shi wannan bawan Allah fuskarsa cike take da yalwa, ni dai na rasa mishi ayar tambaya. Na yi mamaki da Sarki Safawan ya iya haɗa wajen zama da wani, domin duk sarakunan Najeriya ƙarƙashin ikon Sarki Safawan suke, to shi waye? Sarki Safawan ɗaya bayan ɗaya yake bin bayin da kallo, kowa ya sadda kanshi ƙasa alamar girmamawa. Wannan bawan da ya zo sanar masa saƙon zuwar sarki jiya shine ya miƙe ya soma magana kamar haka. Sarki ya ce ya gaishe ku. Kana ya ce a gaya muku cikin shekarar nan an yi asarar bayi aƙalla guda 50, don haka daga yau ya yarje wa kowanne bawa ya nemi baiwa 'yar uwarsa, domin ta haka ne za ku yi ta hayayyafa. Sannan duk wacce ta yi gardama akwai hukunci mai tsauri da za a yi mata. Baya ga haka ya ce bayan mace da namiji, to za ku iya neman jinsi, wato mace da mace, namiji da namiji. Sannan akwai horo da azaba ga duk baiwa ko bawan da ya yi wa gwaninsa gardama. Gaba ɗaya sun shiga mummunan tashin hankali wannan baƙin zalunci na Sarki Safawan. Su kan mazan gaba ɗaya farin ciki ne mara misaltuwa a zukatansu na ganin za su samu abin da suke nema a kyauta. Dokar daji. Bahijjatu na zaune ta zagga uban tagumi. A halin yanzu ta gane cewar ita da abunta mutane ne ba dabbobi ba, ko kuma wasu launin halittu daban tamkar dai yadda a da take zato. Tsanar wanda ya yi silar jefa su a wannan halin ya mata tsaye a ƙoƙon ranta. Ji take ina a ce yanzu ta yi arangama da ɗaya daga cikinsu, wayyo Allah! Ai da a take za ta kashe su har lahira. Shin su waye ma ɗin? Dole ne ta ɗau fansar ran mamanta da kuma ƙasƙantacciyar rayuwar da aka jefa ta ita da Abu ɗinta. To amma ta yaya? Shin waye ummul haba'isin jefa su cikin ƙasƙantacciyar halin nan? A gaskiya dole ne ta koma kabarin mahaifiyarta a domin ganawa da wannan shaiɗanin baƙin aljanin, domin ya fayyace mata komai. Dole tana buƙatar jin babban sirrin nan domin tunkarar koma waye ya yi musu haka ita da abunta. Zuciyarta ta ji ta ƙeƙashe, a fusace ta miƙe tsaye ta doshi wajen. Ko da isarta tsayawa ta yi, fuskarta babu alamar tsoro ko razani, da ƙarfi ta furta. Shin kana ina? Kana ina baƙin aljani, ka bayyana min kanka. Shin meye kake ɓoye min? Gani na zo na shirya. A shirye nake don ɗaukar koma me, kai nake jira. Ka fito da sauri, bana so na jima kar Abu ya zo ya tarar bana nan, zai shiga damuwa. Wata muguwar dariya mai mugun sauti ta bayyana. Dariyar ta karaɗe dajin gabaki ɗaya, abin gwanin tsoro. A hankali sautin ya rage amo ya dinga fita sannu-sannu. A hankali wani baƙin hayaƙi ya dinga suɗaɗowa wanda saboda ƙarfinsa Bahijjatu na har rufe ido ta yi ya zamana ba ta ganin komai bace hayaƙin. A hankali ya tsaya cak. Hayaƙin ya dunƙule waje ɗaya kan ƙwarangwal ya bayyana haɗe da wata baƙar guguwa. Bahijjatu na ta tsaya cak. Babu alamar tsoro ko razana a tare da ita. To meye abin tsoro ga mutumin da yake ya buɗe idonsa a daji yake rayuwa? Bahijjatu na bata amsa ba illa zuba ma bakin shi ido da ta yi, inda ya ci gaba da cewa mahaifinki ya faye taurin kai. Mun so mu taimake shi mu taya shi ɗaukar fansa, amma mugun taurin kai ya hana shi. ‘Yan uwan shi su ne silar jefa ku a wannan ƙangin da kuke ciki, Sarki Safwan da kuma Alhaji Bashir. ‘Yan uwan shi ne na jini, uwa ɗaya uba ɗaya. Jikin Bahijjatu na ƙirma ta ce, waye Sarki Safwan, waye Alhaji Bashir? Kamar yadda na yi miki bayani, su ne suka ruguza muku rayuwa, suka ƙasƙantar da rayuwarku a dokar daji. Kana nufin Abu yana da dangi uwa ɗaya uba ɗaya? Kafin ya bata amsa wata guguwar ta taso da ƙarfi, wannan ba mai cutarwa ba ce. Assalamu alaiki ya Bahijjatuna. Sunana Malam Abdulrahman, ni cikakken musulmi ne kuma rauhanin aljani. Kar ki sake ki bi shi, shaiɗani ne, yaudarar ki zai yi, kansu haɗe yake. Cutar da ke da abinki zai yi. Ku yi haƙuri da Allah Subhanahu wata'ala, shi ya halicce ku. Yana sane da halin da kuke ciki, zai kawo muku agaji, kin ji? Har da sauran ƴan uwanki duk Allah zai amsa muku, kun ji. Bahijjatu na ta shiga ruɗani, bakinta na ƙyaf-ƙyaf, ta dubi wanda ya kira kanshi Malam Abdulrahman ta ce, ‘Yan uwa kuma? Dama ina da ‘yan uwa? Kafin ya bata ansa baƙin aljanin ya ɗora da cewa, ka gudu in baka gudu ba zan kira. Ai kafin ya ƙarasa Malam Abdulrahman ya ɓace ɓat. Baƙin aljanin ya kwashe da dariya ya ce, ƙyale shi maƙaryacin banza. Ni ne zan taimake ki Bahijjatu na, asiri sai asiri, tsafi sai tsafi. Meye asiri meye tsafi? Bahijjatu na ta faɗa. Akwai sauran sirrika ma, amma ki jira sai wata rana da daddare. Idan ta zo mahaifinki ya faɗa miki sirrikan duka, to daga ranar zan ɗora miki nawa. Ki je ki jira ta zo. Yana gama faɗar hakan ya ɓace. Bahijjatu na tai kira tai kira domin ya zo ya amsa mata jerin tambayoyinta.
Da suke naniƙe a ranta. Suka kuma ƙara birkita mata lissafi. Jikinta ba laka ta bar wajen. Ko da Abu ya dawo ya same ta salaf-salaf, jikin shi ya san akwai damuwa a tattare da Bahijjatuna. Bawan Allah duk ya damu, hankalinsa kacokan ya koma kanta. Babban burin shi ya ji abin da ke damun 'yar tilon 'yarsa da ya mallaka a dokar daji. Damuwar Bahijjatuna ɗaya, kar Abu ya fahimci ina ta je, kar ya gane ta haɗa kai da shaiɗanin da kullum yake gargaɗinta da kar ta sake ta tunkari inda yake. Sai dai abin da bai sani ba shine zuciyar Bahijjatuna ta ƙeƙeshe, a halin yanzu ba ta ji ba ta gani. Bayan Abu ya gasa nama ta ci ta ƙoshi, ta dube shi kana ta ce, "Abu, wai da gaske akwai abin bauta da zai kawo mana agaji ya taimake mu, ya saka mana akan cutar mu da aka yi? Dama akwai shi, amma me yasa baka taɓa sanar min ba?" Ko da Abu ya ji haka, a take ya faɗi ya suma, ƙirjinsa ya ta fat fat. Ɓangaren Sarki Safawan kuwa, kaga dole ka nemo mafita. A halin yanzu yaron nan Haidar kaɗai ya san security shiga ƙofar gate ɗin da dukiyar nan take. To wai tukun shi boka Zakawanu me ya ce game da rashin maganar Haidar? Sarki Safawan ya ce, cewa ya wai ba zai taɓa magana ba har sai ranar da ya tozali da mahaifinsa Abdullahi. What? Alhaji Bashir ya faɗa, akwai gagarumar matsala kenan. To ashe ba zai warke ba, domin Abdullahi dai baya raye. Ƙyalƙyalewa da wata muguwar dariyar ƙeta Sarki Safawan ya ce, banda ƙarya da jahilci irin na boka Zakawanu, ina Abdullahi yake a raye wanda ya daɗe da sheƙawa? Ci gaba yayi da dariyar tamkar ba shi ne cikin baƙin ciki a yanzu ba. Alhaji Bashir ya ce, wallahi na fi ka baƙin cikin rashin samun kuɗin nan, domin dalilin kuɗin nan na sadaukar da lahirata na zaɓi duniya, amma ne ba a ce ba a nan ba, a can a sake lalubo mafita. Ai ni na fi ka cancanta da na mallaki dukiyar nan, kai fa shugabannin ƙasashe su baka. Ka ma fa raina arzikin gwamnoni, amma duk da haka mugun son abin duniya ya maka katutu. Ga masarautarka, yaya ga zaluntar dukiyar masu kuɗi, haƙƙin ƙasa ka toshe, duk sarakuna tsoron zaluncinka suke. Kai Bashir, hattara, banda kana ɗan uwana ka isa ka tsaya a gabana kana faɗa min wa'annan maganganun ina sarki? Dariya Bashir ya kwashe ya ce, yaya Safawan kenan, masarautar da ka ƙwace da tsiya. Yana gama faɗar haka ya bar wajen. Ɓangaren bayi, Jamila ta dubi Muƙashifiya ta ce, wayyo mun shiga uku, yanzu haka rayuwarmu za ta ƙare kamar dabbobi. Haka banza wofi zai zo ya cuɗanya da mu kamar marasa gata. Muƙashifiya ta ce, wallahi summa tallahi babu wanda ya isa ya kusance ni in ban da mijin aurena, domin duk namijin da ya yi gigin shiga gonata to tabbas ajalinsa ne yake kiransa. Kuka Jamila ta fashe da shi da ƙarfi ta ce, Muƙashifiya, in kin san wace ce ni sai kin tausaya min. Ga gata, ga bayi ina da su, amma wai a yau ni ce baiwa mara gata. An sato ni an rabo ni da mahaifina mai sona, ni 'yar sarkin garin Gabas ce, sannan ni ce 'ya mace guda, yayuna maza ne. Kuka Jamila take wuyi-wuyi, kukan da ya karaɗe ɗakin baki ɗaya. Don haka suka yo ca. Farisa ta ba su labarin ta ce, ni ma 'yar sarkin Kano ce. Ruƙayya ta ce 'yar sarkin Katsina. Gaba ɗaya sai suka gane cewar ashe gabaki ɗayansu duka 'ya'yan sarakai ne. To abin tambayar a nan shine meye dalilin tara 'ya'yan sarakai da Sarki Safawan yayi? Ko da kowa ya gama ba da labarinsa tsaf, Muƙashifiya ta ce, ni nawa labarin ya fi na kowa al'ajabi da bugun zuciya da girgiza da razana da kuma ruɗani. Kun san ko ni wace ce? Baki ɗaya kowa ya ce, dama mun daɗe muna son sanin labarin ki Muƙashifiya. Murmushi ta yi kafin ta ce, kun san wanda ya tara mu a nan? Gaba ɗaya kowa ya girgiza kai alamar eh. Waye shi? Ta tambaye su. Azzalumi Sarki Safawan. To ƙanin mahaifina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Hasali ma sarautar ta mahaifina ce. Ya ƙwata da ƙarfi ya salwantar da rayuwar mahaifina. Cije yatsa Muƙashifiya ta ta fashe da kuka. Baki ɗaya kowa ya ɗago yana duban ta a razane, har Jamilan ma tana mata kallon ko kin zare. Share hawayen fuskarta ta yi tare da yin wani ɗan takaitaccen murmushi ta ce, na san za ku ce ko na zare ko? Garau nake. Murmushi Muƙashifiya ta ce, kun san ban taɓa muku ƙarya ba, kuma ba zan fara daga yau ba. Ni Muƙashifiya ba na ƙarya, hasali ma mun gaji gaskiya a wajen mahaifinmu mai tsoron Allah. Dalilin da za ku gasgata ni shine na san kun san Sarki Safawan ko? Kowa ya ce eh. Kowa ya san shi. Muƙashifiya ta ce, ku hasaso kamannin shi, ku gwada da nawa, ba ku ga kama ba? Sannan ku hasaso kamannina da wannan saurayin yayana ne Haidar, uwa ɗaya uba ɗaya. Baki ɗaya wajen ya ƙaure da hayaniya, kowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Sadiya ta ce, tabbas hatta hasken fatar ku kala ɗaya ne. Ruƙayya ta ce, tabbas saurayin nan kowa ya gan ku da shi ya san kamar ku tamkar an tsaga kara. To amma me ya kawo haka?
Jamila ce mai faɗar haka ta gyara zama tana mai fuskantar Mukashifiya. Kina nufin Sarki Safawan bayan rasuwar mahaifinki ya gaji sarauta? To amma me yasa ya barki a matsayin baiwa a matsayinki na 'yar ɗan uwansa? Dan Allah Mukashifiya, muna son sanin labarinki. Ɗagowa ta yi ta dube su ta ce, zan ba ku labari na, amma labarin masarautar nan ba zai yiwu ba da rana, ko da safe ko da yammaci. To sai yaushe? Jamila ta faɗa. Sai da daddare, domin masarautar nan tana da wani babban sirri wanda ba zai faɗi ba da rana. Amma ku jira, lokaci yana zuwa, amma yanzu ba shi ba ne abin ji. Wannan itila'in da ya faru shine abin ji wajenmu. Dokar daji. Bahijjatu na tsaye daidai inda guguwar nan take, idon ta ƙur a kanta ta ce, kai waye? Kuma me yasa ba a ba da labarin sai da daddare? Kamar dai ko da yaushe, wannan mummunar dariyar ƙwarangwal ɗin ya fashe da ita. Ya ce, Bahijjatu na, zan taimake ki, amma na faɗa miki dole ne sai ya baki labarin nan sannan zan dasa miki daga inda ya tsaya. Ki je ya faɗa miki sirrin dare, zan taimake ki. Ka yi alƙawari muddin babana ya faɗa min za ka taimake ni ka dawo min da mamana? Eh, na yi alƙawari muddin ke ma kika bi sharuɗɗan mu. Kuma ba za ki ɗauki fansa ba sai da izinin mahaifinki. Zaro ido Bahijjatu na ta yi ta ce, mahaifina ba zai taɓa amincewa da kai ba, hasali ma ya tsane ka. Na san da haka, ai akwai dubarar da za a yi mishi. Wace dubara ce? Dole ki mutu ki dawo. In mutu kuma in dawo? Kamanya? Ni fa shaiɗanin aljani ne, bana tsoron Allah. Uwata ta tsine mini, ubana ya tsine mini, shaiɗanci babu kalar da ban iya ba. Da zaran kin mutu to zai fusata sosai, saboda a halin yanzu duk duniyar nan ke ce kaɗai sanyin idaniyarsa. Ke ce kaɗai yake gani ya ji daɗi, kin ga muddin ya ga gawarki to zai yadda ya bi mu mu tsafa shi domin ɗaukar fansa. Kin amince? Eh, na amince da sharaɗi. Bahijjatu na ta faɗa fuskar ta ba tsoro ba razana. Cikin gaggawa ta baro wajen baƙin aljanin ta doso sansanin su. Cikin fargaba ta iso, tsoron ta kar Abu ya zo ya tarar bata nan. Bata san wace ansa za ta bashi ba. Tun tashin ta bai taɓa zuwa wani waje ya dawo ya tarar bata nan ba. Aikan gabanta ya ci gaba da bugawa ganin yadda ta gan shi tsaye ya zuba mata ido. Bahijjatu na, daga ina? Baiwa Allah bakinta bai saba ƙarya ba, duk ta gigice. Katse ta ya kuma cewa, daga ina Bahijjatu na? Abu, na je ganin tsuntsaye ne. Dama kina zuwa duba tsuntsaye? Ki sani cewa tuntunin duniya ake mutuwa. Kuma duk wanda ya mutu ba zai taɓa tashi ba sai ranar tashi alƙiyama. Mutuwa ɗaya ce tak, kuma shi kenan ba zai dawo ba. Kuma kowa zai mutu, kowa sai ya mutu, duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Ƙyat jikinta ya katse da ƙyar ma shi kenan Abu ya gano ta. A yau ma kamar kullum Farida ta fito cikin shiga ta alfarma. Ta shiga cikin motar dadinta. Sun yi hom hom shiru, ba mai gadi ba alamarsa. Zaune yake yana ta barci. Cikin fushi Farida ta zo ta ɗaga hannu ta sharara mishi mari. A zabure ya miƙe a firgice. Fitowar Azzakafiya kenan daga cikin gida. Gaba ɗaya gigicewa ta saki wata iriyar ƙara. Aikan bata yi wata wata ba ta isa daidai inda Alhaji Bashir yake tsaye ta daddage iya ƙarfinta. Azzakafiya ta kwashe shi da mari. Wayyo bala'i! Farida ta gaza cewa ufan, Alhaji Bashir ya gaza cewa ufan. Azzakafiya ta ruga da gudu bayan Malam Kabir. Riƙo ta ya ja ta suka nufo boys quarter. Da gudu ya isa ya iske Mariya zaune tana cin ɗumame ya ce, Mariya, mun shiga uku. Azzakafiya ta mari mai gida na Alhaji Bashir. Gwalala ido Mariya ta yi waje. Ɓangaren Farida kuwa mamaki al'ajabi ta cije yatsa wai ko barci take. Amma da zaran ta farka Alhaji Bashir mahaifinta tsaye take gani, mamaki ya kashe ta. Wai 'yar matsiyata ce ta dalla wa mahaifinta mari. Mai kuɗi irin ubanta mari turƙa shi. Na rantse da girman Allah a yau sai kin gwammaci mutuwa da rayuwa daga ke har matsiyatan iyayenki, kuma sai hannunki ya rabu da gangar jikinki. Wallahi wallahi yau za ki shiga musiba da bala'i na gidan duniya. Kafin ka ce me sojoji sun cika gidan sun zagaye ko'ina. Farida tsaye tana ba wa sojoji umarni, ina so da uwar da uban ku yi musu ligif, ita kuma 'yar ina so ku tsinko min hannunta. Zama ta yi ta ƙame a kan kujera tana jiran a tsinko mata hannun Azzakafiya. A yau sai ta ga uban da ya ɗaure mata gindi. Zamanta ba jimawa sojan ya zo yake sanar mata an duba boys quarter ba kowa ba komai, hasali ma tamkar bil'adama bai taɓa wanzuwa a wajen ba. Babu su kamar wasu aljanu, ranki ya daɗe za ki iya dubawa. To ta ina suka bi? Duk fa an kukkulle ko'ina kai na ba. Hannu ta ɗora a kai ta fasa kururuwa, sojan ne ya zo yake ba ta haƙuri akan kar ta damu. Su waye su da har za su gagare su ganowa a wannan duniyar? To fa duk wata social media an ɗora hoton Azzakafiya, ‘yan Kabir da kuma kyautar maƙudan kuɗi Ga duk wanda ya gansu ko ya san inda suke.